Sharif, littafi na 28. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Sharif, littafi na 28. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda wani irin daɗi da farin ciki ne ke gudana a cikin rayuwarta, wanda ɗan kwanakin nan ma ba ƙaramin sauyawa Hasina ta yi ba. Lokaci ɗaya ta faɗa ruwa tsundum, gaba ɗaya ta makance da tsananin buƙatar Nana. Burinta kawai su riƙa kasancewa tare suna jiyar da junansu daɗi. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Idanuwanta sun rufe, ita kaɗai take iya hangowa, sun kulle sun zama abokan juna. Ko yaushe Nana tana zuwa gidanta domin dai su jiyar da junansu daɗi. Har ba sa gajiya da duk Hasina ma sabo. Duk da Hasinan ta kasance sabon shiga ce, amma abun sai ya zo mata a wani irin yanayi. Ba ta da sukuni har sai ta ganta tare da Nana. Tsawon kwana 2 Nana tana gidanta, ko komawa nata gidan ba ta yi. Gaba ɗaya ta ba wa Hasina lokacinta, tana nuna mata soyayya mai tsayawa a rai. Ko school ba sa zuwa, duk da a da Hasina tana gudun fashi. Amma yanzu tuni ta biye wa Nana, ko labarin makaranta ba ta yi. Kasancewar Nanan ta faɗa mata ba sa da matsala da makaranta, komai za su iya samu in har tana tare da ita, so ta kwantar da hankalinta kawai. Shi yasa Hasina ita ma ta shashantar da labarin makaranta, hatta da maganar zuwa Sharif da ya sanar mata zai zo shaf ta ma manta da wannan. Tana can tare da Nana, sun fita tare, za ta kai ta wani room school ɗinsu. Daga can kuma za su wuce wani party ne da aka shirya ire-ire su 'yan lesbian. Su Jenifa suna can suna nan suna jiran zuwansu. Suna kan hanya ne Hasina ta samu kiran Sharif. Bayan ta amsa call ɗin ne yake sanar mata da saukarsa. Har ma ya je gida, but ma ya ga ma doors ɗin a rufe. Ita kanta ta manta ya sanar mata zuwan nashi, shi yasa gaba ɗaya ta duburbuce, ta yi saurin katse wayan after ta faɗa masa ga ta nan zuwa yanzu. Sai ta dubi Nana ta ce, "Please ki sauke ni a nan, ba zan samu zuwa ba. Ina son komawa gida yanzu, akwai wanda yake jira na." Da mamaki Nana take kallon ta ce, "I don't understand. Is there someone waiting for you? Who is he?" Sai da ta ɗan ja numfashi kaɗan tana rufe idanuwanta, ta buɗe su da sauri tana sake duban Nana tare da furta, "My boyfriend." "Boyfriend?" Ta maimaita sunan da mamaki, sai kuma ta yi shiru tana mayar da idanuwanta akan titi tare da ci gaba da mirza steering motan cikin ƙwarewa. Hakan ya sa ita ma Hasinan ta yi shiru bata ce komai ba, tana jiran ganin Nana ta faka mota. Da alamu it is important in your life, the situation you went through showing me that. Ta furta tana kallo cike da tsantsar kishi. Smile ta yi kaɗan tana gyaɗa mata kai, before ma ta furta, "It is impossible for me to leave him alone since he came from Nigeria for me. Are you about to get married?" Ɗan kallonta ta yi saboda yadda ma ta ji ta yi magana. Da sauri ta ɗauke kanta tana haɗe wani yawu. "No, sai na gama school board." Sai ta yi shiru kuma. Dakatar da mota ta yi a gefen titi kafin nan ta juya tana kallon ta. "I will let you go because I don't want your anger. And ba zan iya jure kina sharing ɗina da wani ba. Ina da zafin kishi. Ba na buƙatar alaƙar ki da kowa. Ban damu ba ko me zaki. Ki bi hanyar da zaki bi domin ki rabu da shi." Tun kafin ta ƙarasa zancen ta soma girgiza kanta, nan da nan hawaye suka cika mata idanuwa. Da sauri ta furta, "No, no, ba zan iya ba. Shi rayuwata ne. Idan kika raba ni da shi, kamar kin raba numfashi da gangar jikina. I can't live without him. He is different. He is different. Ba zan iya ba. Ba zan iya rayuwa babu shi ba." Wani killer smile Nana ta sake, still da fuskar ta yalwace da murmushi ta ce, "Must be very important in your life. Wow, har na ji ma ya burge ni since ma ke ma kina son shi. No problem, baby. Now go and I will talk later. We will talk later." Jin hakan yasa Hasinan ta ji sanyi a cikin ranta ya ratsa ta ta ko'ina. Sai da Nanan ta jagula ta, ta bata goodbye kissing before ma suka yi sallama ta fita. Ta tari ta zai ta hau ya mayar da ita gida. Shi kansa Sharif ya ga sauyi da yawa a tattare da Hasina, duk da ba wai ƙaramin farin ciki ya ji ba lokacin da ya ga kyakkyawan fuskarta mai sanyi mai sanya shi kuma cikin farin ciki da natsuwa a zuciya, musamman idan akwai kwalliya akan face ɗinta. Shi kansa yana manta kowane irin tunani ne a ransa, ya shagaltu da kallonta. Ba ƙaramin kyau ta yi masa ba, musamman ma kasancewar makeup ɗin da ta yi Nana ita ce ta yi mata. Sosai kwalliyar ta ƙara tsatso kyawunta, hakan kayan ma da ta sanya ma ya fito da ainihin sahihin dirin jikinta, wanda ya sa har Sharif ɗin ya gaza haƙuri saboda kishi. Ya yi mata wani complaint ɗin fitanta, ya mata complaint akan haka. Babu ma ko mayafi kuma ma ba da mota ba, haka ta fita. Me ta je ta yi?
Irin dai kawai mutum ya nuna kishi akan budurwarsa ɗin nan, kuma dai kun gane. Murmushi ta yi ta manne jikin shi ta ce, "Haba da daga zuwa sai ƙorafi kuma? Maimakon ma mu fara shiga ciki ka huta, sannan ma ko me zai biyo baya ma sai ya biyo. Ka san dai kan babu yadda za a in iya tarayya da wani bayan kai ko? You are the only man I see in my eyes. So duk wanda ma zai kalle ni sai dai kan ya ba idanuwansa abinci, amma na fi ƙarfin shi. Balle nan ma nan ba irin local ƙasar mu bace da za su damu da shigan da na yi. Ko bai min kyau ba ne, domin zuwan ka fa ne wannan fa." Ba ƙaramin tasiri kalamanta suka yi a cikin zuciyarsa ba. Ya ji daɗi wanda lokaci ɗaya ya lumshe idanuwansa yana ware su akan ta cike da wani irin soyayyarta da yake ƙara tsagar mishi magudanan jinin jiki yana shigewa. Hannu ya sanya ya kamo nata yana duba yatsunta da ta maƙale zobe guda biyu kalan ja, wanda Nanan ta bata su a daren jiya. Ita kanta bata san zoben menene ba ne, kawai dai ta amsa a matsayin gift ne, kuma ba ƙaramin kyau suka yi mata ba. Wanda kyawun da suka yi wa Sharif a ido ne yasa ya kasa yin shiru yana tambayar ta a ina ta siya. Shiru tai tana tunanin ƙaryan da za ta yi masa, sai kuma ta ce masa a supermarket ta siye su, ko sun yi mata kyau ne. Kissing hannuwan ya yi before furta, "Ni ma sun yi min kyau sosai, sun ƙara ƙawata hannunki." Rungumo ta yi sosai a jikinsa sannan suka nufi cikin gida ana ɗan tanɗe-tanɗe. Gaba ɗaya Sharif ya maƙale mata, ya hana ta koda ƙwaƙƙwaran motsi. Wani irin kewa da buƙatar ta ne ke ɗawainiya da shi. Haka ya dinga matsa ta yana ta romancing da ita cikin ƙwarewa da iya soyayya da nuna ma juna ƙauna da kulawa. Haka suke ta yin abubuwansu cikin fahimtar juna. Babu yanda Hasina ta iya, dole ta biye mishi saboda ita ma har ga Allah ta yi kewarsa sosai, sai dai kuma ma ko kusa ba ta jin sha'awarsa a tattare da ita. Ba kamar baya ba, yanzu kamar an cire mata ƙaya, samsam ma ba ta jin wata buƙatarsa, kuma kwata-kwata ba ta jin daɗin abin da yake mata. Amma ya zama dole ne ta biye mishi kar ya zargi wani abun. Kasancewar ya santa kullum ita ce da ƙorafin ya kusance ta, har kuka take in suna tare tsaban yadda ma take matuwar son ta ji daɗi tare da shi. Ita kanta ta yi mamakin yadda ta ji gaba ɗaya ta sauya, samsam ma ba ta farin ciki sosai da zuwan Sharif, saboda ta san tamkar takura ce a tare da ita. Duk da soyayyarsa bai ragu ba ko kaɗan a zuciyarta, yana nan daram daɗaƙau. Amma kuma ba ta jin sha'awarsa kwata-kwata. Daurewa kawai take tana biye masa suna shan soyayya. Gashi a wannan lokacin tamkar wani maye, yanda ma ka san ma chewing haka yake maƙale mata. Wani sabon salo ma ya tsiro mata da shi, ko gajiya ma baya yi da maƙale mata. Wuni a ranar suka yi suna manne da juna, sai dare ne ma ta huta, time ɗin ma yayi bacci. Har ta samu ma suka yi waya ma da Nana, dan ita lokacin ne ma ta haukace tana buƙatar ta. Sai da suka bidiyo call sannan ma ta samu ta ɗan runtsa. Yayin da ta kwana da tunanin hanyar da za ta bi domin dai samun fita gobe ita kaɗai su haɗu da Nana, don ba za ta iya jure halin da take ciki ba, kuma bata san ranar tafiyan Sharif ɗin ba sin ma bai faɗa mata ba. Zuwansa gaskiya ya zame mata takura, wanda ma daga baya gaba ɗaya farin cikin ta yayi ƙaura da saƙe-saƙen abin da za ta iya samu ta fita ba tare ma da ta tashe shi ba. Haka ta kwana a ranta. Sai dai kuma a washe garin ne Sharif ɗin ya samu waya daga PA ɗinsa, mummunar labari: kayan da suka kai Abuja gaba ɗaya sun ƙone ƙurmus, kayan da ya kai aƙalla ba a ƙasar ba 100 million, wanda ba a san ma daga ina gobarar ta tashi ba. Komai da komai ya ƙone. Tashin hankali da Sharif ɗin ya shiga baki ma ba zai iya misalta shi ba. Lokaci ɗaya ya rikice saboda wannan babban asara ne suka samu. Dole ya ruɗe tunda dai ya san cewa hakan na nufin rasa komai nasu. Ita kanta Hasina hankalinta ya tashi sosai da ya sanar mata halin da ake ciki, kuma ta tausaya mishi saboda ganin yadda ma ya koma duk ya biya rasa sukunin shi. Nan da nan ya nemi jirgin Najeriya, duk da dai bai samu ba sai can yamma. Ya rasa ma inda ma zai saka kanshi, sai amsa calls yake yi daga ma'aikatansa suna faɗa mishi halin da ake ciki na rayuwa. PA ma har ma ya sanar masa yanzu ma haka Daddy ma yana can wurin, kuma ma ya tambaye shi ma, amma ya ce mishi ma ya koma kamfani saboda kiran gaggawa da ya samu. Don haka ma ya kamata ma ya san yadda zai ma yayi saurin dawowa tun kafin ma Daddy ya fahimci baya ƙasar ma gabaki ɗaya. Wani irin sabon rikici Sharif ɗin ya shiga. Ya rikice ba kaɗan ba da mahaifinsa ya tafi Abuja, shi kuma baya a Abuja, kuma ya bar gida a nufin zai je Abuja. Har wani zazzaɓi zazzaɓi yake ji a jikinsa, gaba ɗaya ya rasa ƙwarin jikinsa, kawai tunanin halin da za su shiga yake yi, musamman ma daddynsa. Tun wannan lokacin dai Tunda wanda dai ba ƙaramin asara suka samu ba, dole ma za su kasance cikin tashin hankali. Ƙarshe airport ɗin ya je ya zauna tare da Hasina sai da lokacin tashin su yayi sannan ya tafi. Ba su kai ga shiga Najeriya ba sai a washe gari kusan ƙarfe 10 na safe suka sauka a airport na Aminu Kano da ke cikin garin Kano. Ya rasa ma ina ma ya kamata ma ya wuce, don ya san idan ya ce zai je gida yanzu akwai matsala, dole can Abujan zai wuce. Tsayawa ya gefe nemi layin PA ya danna masa kira. A nan ya soma tambayarsa halin da ake ciki. PA ya faɗa masa har yanzu suna can, har ma Daddy ma suna wurin, dukkaninsu a can suka kwana. An samu damar kashe wuta tun jiya, amma wurin yana nan cike da hayaƙi. Su Mr. Peter ma sun samu zuwa wurin yau, kuma ma suna ta tambayar ina yake, ina yake. Runtse idanuwa yayi yana tare mai taxi ba tare da ya jira ƙarisawan abun da PA ɗin yake ce mishi ba. Sai ce gashi nan ma zuwa yanzu. Katse wayan yayi yana shiga motan, ya ce mishi ma ya wuce da shi Abuja, drop zai yi, zai biya sa ko nawa ne. Jin hakan babu musu mai taxi ɗin ya kunna mota ya figi hanya. A murnansa tun kallo ɗaya ma da yayi wa Sharif ɗin ya san cewa akwai maiƙo a wurin. Sharif wanda yake duban hanya yana ganin tamkar ma ba ta sauri mota, sai ya ce mishi ya tuƙa da gudu sosai, baya son delay. Ai kuwa sosai mai taxi ɗin nan ya ƙara wa mota gudu, kawai figan mota yake kamar ma zai tashi sama. Amma shi Sharif gani yake kamar ma ba a sauri. Gajeren haƙuri irin nashi ya kasa yin shiru, haka ya ƙara damunsa, ya ƙara gudu fiye ma da wannan, don yana buƙatar su isa Abuja cikin ƙanƙanin lokaci in Allah ya so. Mai taxi ya ce, "Gaskiya oga, sai dai kan kai haƙuri, wannan gudun ma da nake yi ai ya isa ka nan idan ba so kake ma mu tashi sama ba. Ai komin saurinka dole ka yi haƙuri mu isa a hankali, kar mu samu matsala." Kasancewar wayan Sharif ɗin ta soma ringing shi yasa bai saurari mai taxi ba, sai ma jan dogon tsaki da yana ƙoƙarin amsa call ɗin, wanda ma ya ga sunan Hanif ya fito ɓaro-ɓaro. A daidai nan kuma mai motan ya shige wa tirela da nufin wuce ta tunda ta tunkare su, ta tare musu hanya, amma sai aka yi rashin sa'a ya bugi abun da na tirela, sai ka ji ƙu wani ƙara mai sauti ya biyo baya. Nan da nan murfin motan da ke side ɗin direba ta fice fit tare da na baya. Hakan ya ɗaga wa mai taxi hankali, wanda ya ƙoƙari ya kawar da motan tare da matsawa daga jikin tirela, amma halin ruɗewa ya shiga ƙasa. Take motan ta haɗe da tirela har ta kusa shigewa ƙasanta. Lokaci ɗaya suka yi wani mummunan hatsari a wannan wurin. Tashin hankali, tashin hankali. Ba zan iya misalta muku irin tashin hankalin da iyayen Sharif suka shiga ba sakamakon riskar su da labarin hatsarin sa ya je kunnen su. Dole Daddy a ranan ya dawo garin Kano ya bar su fiye a can da su Shuraihu. Ya dawo wurin ɗansa a hankali tashi. Duk da har a lokacin ba a ba su wani result na sakamakon abin da ya same shi ba, amma an tabbatar direbansa ya riga da ya mutu, shiru ma ko shurawa baya yi. Momi da Sadiq suna asibiti cikin tsananin tashin hankali wanda baki ba zai iya misalta shi ba. Kallo ɗaya kai musu ma ka san cewa sun yi kuka har sun gaji. Kowannensu a cikin idanuwansu ya yi jajir. Har wasu daga cikin 'yan uwan Momi ma maza sun zo wurin, ana ta jira a ji mai likitan ma zai ce, tunda har yanzu ma ba su fito ba. Shi kansa Daddy da ya iso wurin ya kasa natsuwa saboda ganin halin da iyalansa suke ciki. Kallo ɗaya da ya yi musu sai da zuciyarsa ma ta karye, domin dai yana ji a jikinsa tamkar ma ya rasa ɗansa ne. Tun da ya gama jin labarin irin mummunan hatsarin da suka yi har an rasa ma direban ma. Hankali fa ya tashi, sai dai kuma ma zuwan doctor da bayanin da suka samu shi ya kwantar musu da hankali har ma suka iya jin sanyi a ransu. Sakamakon bayyana musu da ya Sharif yana raye har yanzu, sannan ba wani ciwo sosai ya ji ba. Allah ya tsare shi gaskiya, kansa ne kawai ya bugu, sai targaɗe da ya samu a hannunsa na hagu. Sai kuma ƙananuwan ciwuka da ya samu a jikinsa. Amma jikin nasa da sauƙi, ko zuwa anjima ma zai farfaɗo. Sai ya keɓe da Daddy kuma ya sanar masa ma gaskiya da yiwuwar a sauya wa Sharif ɗin ƙoda, don nan da gaggawa ma tun kafin ma a samu matsala a sauya masa ƙodansa. Because of this accident that causing the place to be slightly damaged. Inda hali ma kafin ma a sallame shi ma a jinyar nan kawai dai a yi aikin a huta ga baki ɗaya zai fi. Daddy da ke cikin wani yanayi da jin abun da likita ce sai ya ja numfashi ya ce, "Shikenan doctor. Yanzu ya kake tunanin za mu yi? Ko za a duba mana, a duba namu, a duba nawa kidney ɗin sai a cire in har ba damuwa." "No, no Alhaji, ai kai kana fama da kanka. Zai fi kyau dai a samo wani a cire nashi. Kana fama da ciwon siga and your wife also has high blood pressure. It will be better to find someone else and get tested. Idan kuma za a samo na siya, ka san akwai matsaloli irin wannan, sannan sai an kashe kuɗi sosai wajen binciken shi ƙodar ko kuma mai ƙodar ya lafiyarta. Duk da muna cikin wani hali, kuɗi ba damuwa ba ne doctor, a jaraba Ko za a samu in za mu dace. Ko nawa ne zan bayar. Then I will go and see if you can find it at our place and you will hear me. Okay, no problems. Daga haka ya ba su hannu suka rabu da juna cikin kyautata zaton cewa insha Allahu ta'ala ɗansa Sharif zai tashi. ‘Yan uwa da abokan arziki suna ta zuwa duba Sharif ɗin, duk da har a yanzu bai farfaɗo ba, amma ana ci gaba da duba shi. Su Momi ma suna tare da shi, ita da Anti Najwa da ta zo tun da abun ya faru ma bata tafi ba. Sai da hayaniyar ya ɗan yi yawa ne sannan ma aka daina barin mutane suna shiga, sai suka dawo haraban ɗakin aka shimfiɗa tabarma, su Momi suka zauna a wurin. A nan suka wuni har yamma suna a wajen. Maryamu kuwa tana can makaranta, bata san ma me ke faruwa ba, kuma lokacin tashin su ma yayi. Sadiq ya tafi ɗauko ta since Momi ma ta tuna masa. In time yayi ya je ya ɗauko ta ya wuce da ita gida. Hakan kuwa yayi kuwa bai sanar mata da komai ba, sai da ma suka koma gida, ganin ma babu kowa ya sa ta dame shi ma da tambayar inda Momi ta tafi. Ce mata yayi ta je ta canza kayanta ta ci gaba da sai faɗa mata ma inda Momi ma ta tafi. Ta je ta canza kayanta ta ci abinci, sai ya faɗa mata inda Momin ta tafi. Zai kai ta can ma inda Momin take. Amma ta yi abin da ya ce mata farko. Cikin sauri kuwa ta gama kimtsawa suka ci abinci tare, tunda shi ma tun safe bai saka komai a cikinsa ba. Sai yanzu ne ma da ya dan samu natsuwa shi yasa ya ci. Bayan sun gama ya ce mata Momi tana asibiti. Ya Sharif baya jin daɗi, shine ma aka je duba shi. Duk da bai faɗa mata ainihin sahihin me ke faruwa ba gudun tashin hankali da za ta shiga. Since ya san yadda Sharif ɗin yake a wurinta, amma hakan bai hana ta rikice masa ba. Sai ga hawaye sun soma gudu akan fuskarta, cike da rawan murya take cewa, "Ya Sadiq, ya Sadiq dama bai da lafiya ne? Don Allah me ke damunsa? Ka sanar min, ka sanar min halin da ya Sharif yake ciki." Calm down, calm down mana Maryam. Ba fa na faɗa miki ba ne don ki tashi hankalinki. Sharif yana cikin ƙoshin lafiya, kin san dai ciwon da yake fama da shi aiko? Shi ne ya ƙara taso mishi aka kai shi asibiti a duba shi. Shiru tai tana hawaye, sai kuma ta sake dubansa ta ce, "To amma an ce min ciwon ƙoda ai baya warkewa. Kenan zai mutu ya bar ni? Wallahi ba zan iya rabuwa da shi ba. Ina son shi sosai." Yar dariya Sadiq din yayi, "Da can da kike rayuwa babu shi fa, ya kika yi? Ki daina wannan sakarcin Maryam, komai da kika ga yana faruwa muƙaddari ne daga Allah. Har yanzu ke yarinya ce, baki san so ba, bare ki ce ma ba za ki iya rayuwa babu shi ba. Don haka ma babu wanda ya san gawan fari mu da shi ga baki ɗaya. Kuma ciwon da yake yi ai ana warkewa, da zaran ma an yi masa aiki an canza mishi ƙoda ma zai samu lafiya, ba zai sake wannan ciwon ba. Dama buƙatar kawai a canza ƙodar." Jin abin da ya ce ya sa ta yi shiru ta kasa magana, yayin da jikinta ya yi sanyi sai ta kife kanta saman kujera tana sheshshekar kuka. Zuciyarta na zafi tare da wani irin harbawa kamar za ta faso ƙirjinta ta fito waje. Gaba ɗaya jikinta baya yi mata daɗi, har wani irin rawa yake yi. Shi kanshi Sadiq ɗin yana mamakin yadda Maryamun take nuna soyayyarta a wurin yayansa. Gani yake kamar ma har da ƙuruciya har yanzu Maryamun yarinya ce, bare ma bata san ma irin wannan soyayyar ba. Amma kuma ganin halin da take ciki sai ya koma yana rarrashin ta, yana faɗa mata kalamai masu daɗi tare da bata tabbacin Sharif ɗin ba zai taɓa mutuwa ba. "Don Allah ka kai ni in gan shi, ina son ganin sa." Ta furta tana fashewa da wani irin kuka da ya kubce mata. "Don Allah ka kai ni wurinsa, ka kai ni wurinsa." Ki yi shiru mana. I told you jikinsa da sauƙi. Su Momi ma suna can. Ki zauna a gida, idan ya dawo sai ki gan shi, zai fi aiko. Me amfanin ki tafi asibiti kina yin wannan koke-koken? Hmm? Ki bari za a dawo da shi gida. In ya dawo ba shikenan sai ki je ki gaishe shi a ɗakin shi ba? Ai hakan zai fi ko? Me amfanin yin abin da kike yanzu? Eh? Ai shi yasa na ce ma ba zan je da ke ba tunda kuka za ki ta yi. Kuka ta ci gaba da ta kasa yin shiru. Duk yadda ya so rarrashe ta ma amma ta ki amince masa, ita tana son ganin sa. Shi yasa ce to ta je ta yi sallar magariba tunda ma an kira. Shi ma zai yi sai ya dawo ma sai su tafi tare. Maybe ma kafin lokacin masu muhimmin ma sun dawo. Da haka ya samu ta yi shiru har ma ya fice ya barta. Ita kuma ta shiga ɗaki da sauri don ta yi sallah kafin ya dawo. Har yanzu jikinta sai rawa yake kamar ma mazari. Wani irin sarawa kanta yake, ga wani irin yanayi da ke riskanta duk akan Sharif ɗin. Har a ranta tana matuƙar tausayin Sharif. Ba za ta taɓa samun sukuni ba har sai ta gan shi sannan hankalinta zai kwanta. Domin yadda zuciyarta take bugawa tana jin kamar ma akwai abun da ya same shi ne. Alwala ta ta fito. A time ɗin ma ta ji kamar ma an shigo da mota tunda tana toilet. Shi yasa ta yi saurin fitowa don a tunaninta su ne ma suka dawo gida. Amma tana fita sai ta hangi Daddy ne ma ya shigo falo, ya nufi wurin steps yana tsayawa yana amsa call. Wurinsa ta nufa tare da gaishe shi. Shi bai ganta ba. Yayin da shi kuma ya ci gaba da wayan yana ma sanar da Dr. Umar yadda ma suka yi ma da doctor kan cewa akan ciwon Sharif ɗin da abun da za a yi.
Tsaf ta gama jin komai, hankalinta ya ƙara tashi, sai a lokacin ta fahimci cewa ashe hatsari yayi. Kuka ta saka a lokacin, yayin da Daddy ya juyo a rikice yana kallon ta, dan bai yi tsammanin ta tana wurin ba. "Daughter," ya kira sunanta yana kamo ta a hankali. "What's wrong with you? Waye taɓa ki? Yi shiru, yi shiru, haka nan ya isa. Ki shiru na ce. Ki sanar min me ke damun ki kike kuka, faɗa min." Shiru tai tana shishshekar kuka, but ta gaza yin magana, sai rawa da jikinta ke faman yi kawai. Ganin yanayin da yake cikin, sai ya kamo ta zuwa cikin falo ya zaunar da ita tare da furta, "Ina Sadiq ɗin? Ya aka yi ma har ma ya barki ma ke kaɗai ma ba tare ma da ya zauna tare da ke ba?" To. Duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wannan labarin a nan ya zo ƙarshe.